Shin kuna da tarihin farkon makirkirin keken ɗinki kuwa? Ba ku sani ba? To bari mu sani tare. Thomas Saint wani Ba'ingilishin makirkiri ne wadda aka yaba wa saboda zane na farko na injin ɗinki da ya yi a shekara ta 1790. An zana ƙirƙirarsa don ɗinka fata da zane mai kauri, kuma tana da hannun juyawa, allura da kuma abin huda fata don huda ramuka a cikin kayan. Kash, sai dai kuma babu wani hujja da ke nuna Saint ya yi ginin wata inji bisa wannan zanen. A shekara ta 1874, wani masani kan injin ɗinki wadda ake kiran shi da William Newton Wilson ya gano wannan zane mallakin Saint, kuma ya gina samfurin aikin daga gare su wanda ya tabbatar da cewa ƙirƙirar za ta yi aiki. Duk da haka, ƙirƙirar Thomas Saint ta kasance kawai cikin tunani a zamaninsa. Ba ta yi tasiri kai tsaye ba kan ci gaban injin ɗinki na nan gaba. To tun da shi Thomas bai ci gaba da ƙirƙirar tashi ba, to waye ne ya ƙirƙiro mana injin ɗinki da yanzu muke aiki da ita wanda muka fi sani da sewing machine? Injin ɗinki na farko mai amfani da gaske, Barthélemy Thimonnier shi ne ya ƙirƙiro ta. Wani maɗinkin Faransa ne a shekara ta 1830. Injin nashi yana aiki da allura mai ƙugiya don yin ɗinkin sarƙa, musamman don ɗinka kayan sojoji. Amma dai injin zamani wanda ake amfani da ɗinkin lock stitch wanda ake amfani da ita a yau, an ƙirƙire shi ne daga Elias Howe a shekara ta 1846. Daga baya Isaac Singer ya inganta ƙirƙirar Howe, sannan kuma ya maida shi kasuwanci mai nasara, wadda ya sa injin ɗinki ya zama sananne wadda muka fi sani da sewing machine.